Ta kasuwa a birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Gwamnatin jihar Jigawan Najeriya ta ce za ta yi bincike da yin adalci ga manoman da aka karɓi gonakinsu da nufin noman rake.
Mutane su kwantar da hankalinsu, gwamnati ba za ta taɓa yarda a karɓi filin su da cewa za a yi wani abu kuma a zo a yi wani abu saɓanin wannan abin da aka ce za a yi ba. Ka san shi harkar rake ba zai yi sai da ruwa, kuma muna fata cikin yardar Ubangiji a za mu cimma burinmu na kawo ruwa wannan gurin.
A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya ta zira Sao Tome ƙwallo shida a raga a wasan neman shiga gasar nahiyar Afirka.
Wasan da na gani jiya na Najeriya, gaskiya na ga za su taka rawan gani a gasan zakaru na Afirka.
A gaskiya wasan da aka yi na Najeriya jiya ya yi kyau, kamar ya kamata a ce ana amfani da tsofi saboda yaran a wajen tsofin da su na ɗan kwaikwayon wasu abubuwa.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Dubban iyalai sun shiga rana ta uku a sararin Allah daidai lokacin da ma'aikatan ceto na gida da waje ke amfani da hannu da injina domin zaƙulo waɗanda suka makale a baraguzan gidajensu da suka ruguje. Ana dai fama da ƙarancin abinci da ruwan sha duk da agajin da gwamnatocin ƙasashe kamar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Sipaniya da Qatar da kuma Birtaniya suka aiki. Ɗaruruwan mutane dai yana ta tururuwa asibitoci domin ba da taimakon jini a Marrakesh kenan. Manal Huda ma'aikaciyar asibiti ce.
The situation is very hard, but we are trying like to find any solution, anything that we can.
Ta ce lamarin ya munana, amma muna bakin ƙoƙarinmu a matsayinmu na 'yan Morocco, muna taimakon juna waɗanda suka da waɗanda suka jikkata da kuma tausasar waɗanda 'yan uwansu suka mutu saboda wannan girgizar ƙasar. Hukumomi a arewacin Australia sun gargaɗi mazauna garuruwan da ke yankin su gaggauta ficewa sakamakon gobarar da ta tashi wadda ka iya munana da isowa inda suke. An dai umarci sojoji su shata layi a wurare da dama da alamun kar wanda ya ƙetare saboda gobarar. Ba a cika samun tashin gobara irin wannan ba a yankin, inda kuma 'yan kwana-kwana suka ce harshen wutar na kaiwa har tsawon mita 15. Can a birnin Sydney ma an buƙaci mutane su zauna a gida su kuma rufe ƙofofi da tagogi, inda nan ɗin ma aka samu tashin gobara. Shugaban ƙasar Guyana da ke kudancin Amurka, Irfan Ibrahim wato Irfan Ali, ya ce yana fatan kawo ci gaba da sauyi a ƙasar kafin matsalolin da duniya ke fuskanta na sauyin yanayi su janyo rage amfani da man fetur. Mr. Ali ya ce ƙasar ba ta da isasshen lokaci, dole ne ta gaggauta amfani da albarkar mai da take da shi domin yin ayyukan ababen more rayuwa da kuma zuba jari.
The reality today to achieve net zero by 2050 is that we have to have a global investment of $4 trillion.
Ya ce gaskiyar magana ita ce idan har muna son cimma manufarmu kafin shekarar 2050 shine muna buƙatar a zuba jarin dala tiriliyan 4. Kun san nawa muka samu a bara? Wato dala tiriliyan 1.5 ne kawai. Tun dai a shekarar 2015 ne kamfanin mai na Exxon mallakin Amurka ya fara gano albarkar mai a Guyana. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban hukumar ƙwallon kafar Sifaniya Luis Rubiales ya yi murabus kan dambarwar sumbatar bakin 'yar wasa Jenni Hermoso a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na mata da Sifaniyar ta lashe. Hermoso dai ta ce ba da amincewarta Mr. Rubiales in ya sumbace ta ba, don haka ne ta shigar da ƙara.
Luis Rubiales has been resisting calls to resign for the past 3 weeks.
Wakilin BBC ya ce makonni 3 kenan da Luis Rubiales ya ƙi yin murabus kamar yadda ake ta kiraye-kiraye. Ya dai kafe cewa sumbatar Hermoso da ya yi ta murnar ɗaukar kofin da ƙasar ta yi ne. A sanarwar da ya fitar da ya ce ba zai iya ci gaba da aiki ba. Tuni kuma masu shigar da ƙara a Sifaniya suka kaddamar da bincike kan ko abin da ya aikata ɗin cin zarafi ne ta hanyar lalata. An kai wani mummunan hari a wata kasuwa a birnin Khartoum na ƙasar Sudan, wanda shine hari mafi muni da aka kai tun barkewar yaƙi tsakanin sojin gwamnatin Abdul Fattah al-Burhan da kuma dakarun RSF a watan Afrilun shekarar nan ƙarƙashin Hemeti. Kusan mutane 50 ne dai suka mutu kamar yadda likitocin sa kai na wato na MSF suka bayyana. Sun ce jami'an lafiya na ta ƙoƙarin taimakawa waɗanda suka ji munanan raunuka, inda asibitin ya cika da koke-koke da kowa raɗaɗin ciwo, yayin da 'yan uwan mutane ke cike da tashin hankali. Wata likita mai suna Loretta Charles da ke aiki a asibitin koyarwa na Albashir a birnin Khartoum ta ce an kawo waɗanda ko kafafu ko kuma hannunsu masu fice. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To Madalla, bari mu faro rahotannin namu daga wata dambarwa tsakanin China da Birtaniya, inda gwamnatin Birtaniyar ke fuskantar matsin lamba na ɗaukar ƙwararan matakai kan ƙasar China bayan da aka kama wani mai bincike na majalisar dokokin ƙasar bisa zargin yi wa China leƙen asiri. Wasu jigajigan 'yan jam'iyyar Conservative mai mulki da sun yi kiran da a ware ƙasar Sin ɗin a matsayin barazana ga muradun Birtaniya. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Dubbar mutane ke samun damar shiga cikin Majalisar Dokokin Birtaniya bayan jami'an tsaro sun tantance su. Sai dai yanzu ana tambayoyi bayan da aka kama wani mai bincike ƙarƙashin dokar leƙen asiri ta ƙasar. Mutumin mai shekaru da suka haura 20 ya samu damar ganawa da wasu 'yan majalisar dokokin jam'iyyar Conservative, waɗanda suka hada da shugabar kwamitin kula da harkokin ƙasashen waje Alicia Kearns da ministan tsaron Birtaniya Tom Tugendhat. Ko da yake ana kyauta zaton ya gana da Mr. Tugendhat ne kafin a naɗa shi ministan tsaro. Prime Minister Rishi Sunak a rana ta ƙarshe na taron ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya da ke gudana a India shi ne ya taɓo wannan batu game da zargin leƙen asiri a tattaunawar da ya da Premier China Li Qiang.
I ranged a range of different concerns that we have in areas of disagreement, and in particular, my very strong concerns about any interference in our parliamentary democracy, which is obviously unacceptable.
Ya ce akwai wurare da dama da muka nuna damuwa a kai, waɗanda ra'ayoyinmu sun bambanta, musamman kan batun da ya shafi yin kutse a cikin harkokin majalisar dokokin ƙasarmu, wanda wani abu ne da ba za mu lamunta da shi ba. Akwai 'yan jam'iyyar Conservative da dama da suka nuna matuƙar damuwa akan yadda China ke tasiri a Birtaniya. A cewar su, gwamnati bata ɗauki ƙwararan matakai ba domin magance wannan matsalar. Sai dai ana ganin al'amarin baya-bayan nan zai sake tayar da muhawarar da kiraye-kirayen da ake akan cewa ya kamata a ɗauki China a matsayin barazana ga Birtaniya a maimakon ƙalubale.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomin sojin ƙasar suka fitar da sanarwar da a ciki suka zargi hukumomin ƙasar Faransa da fara shirye-shirye na kai farmaki ga ƙasar ta Nijar. In ji wata sanarwa da Faransa, wato in ji wata sanarwa da suka fitar, sun ce Faransa tana shirye-shiryen gudanar da wannan farmaki ne daga ƙasashen yankin ECOWAS ko kuma sai dai yawo. Abinda hukumomin sojin Nijar suka ce wato rashin gaskiya ne, duba da yadda suka fara tattaunawa kan tsarin ficewar Faransa daga Nijar. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan matasa da wasannin motsa jiki, kakakin majalisar CNSP Kanar Abdurrahman Ahmadu ne ya karanto sanarwar, yana cewa.
Le 1er septembre 2023, le chef d'état-major des armées du Niger a reçu à Zinder le commandant des forces françaises au Sahel pour discuter d'un plan de désengagement des capacités militaires françaises au Niger.
Ya ce a ranar 1 ga watan Satumban da ya gabata, shugaban hafsan hafsoshin sojin Nijar ya gana da shugaban rundunar sojin Faransa a Zinder, inda suka tattauna kan batun ficewarsu daga yankin Sahel. Sun kuma tattauna kan tsarin da ya kamata a bi.
Seulement, à la date d'aujourd'hui, aucun progrès n'a été enregistré quant à l'application plan.
Sai dai har zuwa ranar yau ba wani hoɓɓasa da aka yi na fara aikin tsarin. Sai dai in ji sanarwar, ya dace a aza ayar tambaya kan sahihancin wannan sanarwa ta tsarin ficewar saboda dalilai kamar haka.
À la vérité, il faut s'interroger sur la sincérité de l'annonce du plan de retrait français pour les raisons suivantes.
Da farko, wannan sanarwa ta fito ne daga matakin sojan da ke aiki.
D'abord, cette annonce de retrait nous vient d'un niveau opérationnel.
Kenan ba wata hukuma ta ƙasar Faransa ko ofishin hafsan hafsoshin sojin ƙasar ko ma gwamnati da ta tabbatar da hakan.
Elle n'est donc portée ni par l'état-major des armées françaises, ni par le gouvernement français.
Ta haka kuma ba wata sanarwa a rubuce ko a karance kan wannan batu kamar yadda suka saba a irin wannan yanayi.
Elle n'a fait l'objet d'aucun communiqué officiel.
Sanarwar kuma ta ci gaba tana cewa.
Il y a lieu de porter à la connaissance de l'opinion publique nationale et internationale qu'en dépit de l'annonce de ce plan de retrait, la France continue de déployer ses forces dans plusieurs pays de la CEDEAO dans le cadre des préparatifs d'une agression contre le Niger qu'elle envisage en collaboration avec cette organisation régionale.
Ya ce yana da kyau a sanar da al'ummar gida da na ƙetare cewa duk da sanarwar da ƙasar ta Faransa ta bayar ta fara janye dakarunta, har yanzu Faransa na kuma ci gaba da jibge dakarunta cikin wasu ƙasashe na yankin ECOWAS ko CEDEAO a shirye-shiryen farmakin da take da niyyar kawo wa Nijar tare da ban hannun wasu ƙasashe na yankin. Ta haka ne, in ji sanarwar, tun daga ranar 1 ga watan na Satumba Faransa ta fara jibge jiragen yaƙi samfari daban-daban, motoci masu silke da ma ƙarin wasu sojoji a ƙasashen Benin, Cote d'Ivoire da kuma Senegal.
C'est ainsi qu'à partir du 1er septembre 2023, deux aéronefs de transport militaire type A400M et un Dornier 328 ont été déployés en renfort en Côte d'Ivoire.
Dukan waɗannan kaya, in ji sanarwar ta CNSP, an kai su ne ta hanyar kai komo da jiragen dakon kayan soja suka shayi har da ya kai wajen sau 100 a cikin waɗannan ƙasashe.
Deux hélicoptères multirôles type Super Puma, une quarantaine de véhicules blindés à Kandi.
Tuni kuma ƙungiyoyin fararen hula suka fara mai da martani kan wannan batu. Bashir Mama na Réseau Esperance cewa ai dama sun san za a rina.
Dama ana ɗarɗar kuma ana tsoron haka ɗin ta faru. Ya kamata 'yan ƙasa baki ɗaya su ɗauke shi da mahimmanci. Yanzu ne yaƙin za ya farawa. Kowa ya kama ɗamara don saboda yanzu ne yaƙin ya kamata. Kokowa an fara bata ƙare ba.
Sai dai a cewar Siraji Isa na ƙungiyar Mojen, duba da yadda sojojin su kansu suka razana, akwai buƙatar neman a zamna a warware wannan matsala cikin diflomasiya.
Inda su sojawan da kansu abun ya tayar musu hankali, suka tsorata kuma suka firgita, saboda a cikin sanarwarsu yana nuna alamun cewa sun firgita ƙwarai, hankalinsu ya tashi. Muna kira da a koma ƙarƙashin tabul na shawara na a tattamna, saboda a samu hanya wadda za a fitar wannan ƙasa wannan badakala ta hanya ta diflomasiyya.
Daga ƙarshe kuma, in ji sanarwar, majalisar CNSP na tabbatarwa al'ummar ƙasa da cewa sun ɗauki dukkan matakan da suka dace don kare mutuncin wannan ƙasar. Jama'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To idan muka nufi makwabciyar jamhuriyar Nijar ɗin, wato Najeriya, nan gaba yau ne ake sa ran ci gaba da neman sauran mutanen da suka nutse a ruwa sakamakon kifewar da jirgin ruwan da suke ciki yayi a yankin ƙaramar hukumar Makwa da ke jihar Neja. Tun dai safiyar jiya Lahadi ne dai jirgin ruwan ya nutse ɗauke da wasu manoma mata da yara a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa gona. Kuma tuni hukumomi a yankin suka ce an ceto wasu da ransu, yayin da wasu kuma rai yayi halinsa. Ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana.
Manoman da haɗarin jirgin ruwan ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Neja sun fito ne daga ƙauyukan Bajibo da Ekwa da Yankyade da ke yankin. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce haɗarin ya faru ne sakamakon wani itace da jirgin ruwan ya ci karo da shi a tsakiyar kogin, kamar dai yadda wani mazaunin Bajibo da abin ya ritsa da amininsa ya shaida min.
Sunana Muhammad Sani Umar daga Gwaji Kwata, unguwar Hausa. Abin da ya faru dai, icce ne jirgin ya hau ko su tace cikin ruwan wanda aka yanka kwanukan baya. To wani itacen, to yanzu ruwa sun karu, yanayin damanan nan ruwa sun yawa cikin kogin. So kaga itacen da aka yanka ba lalle ba ne direba iya ganin itacen su da suna cikin ruwa.
Jirgin fashewa ya koko dukan itacen yayi?
Eh, ya hau icce ne sai ya fashe.
Shi ma dai wani mazaunin ƙauyen Yankyade da aka ceto ɗan uwansa ya ce suna cikin damuwa.
Eh, kamar mutum 100 wani abu.
To kai daga wane garin kake a ciki?
Ni dan garin Dakani ne, amma kanina ne.
To shi ɗan uwan naka zai iya mana magana ko dai?
Ba zai iya ba gaskiya.
To amma kamar ya gaya muku yadda lamarin ya kasance?
Akwai flood yanzun nan.
Wato ambaliyar ruwa.
Na dam na Jebba da na Kainji. So ruwa ta karu. So lokacin debris got into the water and then the water waves became affected the water and then
Wato dai ruwan dai saboda yawan ruwan igiyar ruwa ta juya jirgin, direban ya kasa kula da jirgin ruwan.
Kuma mafi yawansu mata ne da yara.
Jibrin Abdullahi Muregi shine shugaban karamar hukumar ta Mokwa, ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya ce har yanzu suna ci gaba da bincike don gano ainihin mutanen da ke cikin jirgin.
An samu mutum 26 sun rasu.
To nawa kuma aka kai ga cetowa waɗanda ba su rasu ba?
Wanda aka kai ceto wanda ba su rasu ba za su kai 40 da wani abu.
To kamar sun muku bayanin dalilin musabbabin haɗarin jirgin nasu?
Dalilin haɗarin jirgin na yankan iccen nan da aka yi kwanukan nan shine dalilin haɗarin jirgin nan.
An ga samo kiyasin mutum nawa ne akan jirgin?
Har yanzu dai ana tantance alƙaluma, ba a kiyasta ko mutum nawa ne ba.
Amma akwai mata da yara a ciki ko duk maza ne?
Mata da yara dokta, ba da mijina.
Har Waɗanda suka mutun akwai maza?
masu ciki da su. Eh, yara akwai maza, yara nana don gona ne za a yi.
Matan su ma gona za su tafi kenan.
Don har matan gona za su je.
An dai saba samun haɗarin jirgin ruwa a jihar Neja, wanda kuwa watanni 3 da suka gabata wani jirgi da ke ɗauke da wasu iyalai da ke dawowa da gidan biki ya nutse a kogi, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar mutum kusan 100. Haka zalika ko a watan Mayun shekara ta 2021 sai da aka samu makamancin kifewar jirgin ruwa a jihar da ya sanadiyar mutuwar mutum kusan 160. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu agogo a Abujar Najeriya da Tillaberi a jamhuriyar Nijar har ma Ngaoundéré a jamhuriyar Kamaru ƙarfe 8 ne saura minti 16. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To madalla.
A jihar Jigawa, mutanen da aka karɓi gonakinsu da nufin samar da gonakin rake a ƙaramar hukumar Gagarawa sun nemi a mayar musu da gonakinsu saboda a cewar su ba raken ake nomawa ba, abin da suke noma kamar gyaɗa da riɗi ake yi a gonakin. Mutanen dai sun yi zargin an mayar da su 'yan kwadago a gonakin da suka gada iyaye da kakanni, inda suka ce fiye da shekara 10 kenan da karɓe gonakin, amma har yanzu ba a aiwatar da abin da gwamnati ta ce za a yi a wuraren ba. To sai dai kuma gwamnati ta ce za ta bincika, ba kuma za ta bari a saba yarjejeniyar da aka kulla din ba. To ga rahoton da Zahraddeen Lawal ya aiko mana daga Jigawar.
Nan ina ƙauyen Zaro cikin ƙaramar hukumar Gagarawa, an ɗauke ruwan sama, iska mai ƙarfi tana kaɗawa. Tafiya kaɗan tsallaken gabas da ƙauyen, gonakin da gwamnatin jihar Jigawa ta baiwa kamfanin Mr. Lee ne, iya ganin ka fili fantal, an cire bishiyoyi, an shuka gyaɗa, wani wurin kuma riɗi da soɓo. Wurin yana da yawan gaske, inda bayanai ke cewa ya haura kadada 10,000. Tsakiyar wurin kuma an yi wani gini mai farin fenti. An tsara shuka rake a waɗannan gonaki domin yin sukari, amma Hamisu Suwidi, ɗaya daga cikin waɗanda gonakinsu suka shiga cikin wannan aiki, ya ce ba su ga alamar rake a wurin ba.
Suka ce idan alal misali gonarka ta kai hekta 1, za a raba ta uku. Idan aka raba ta uku, kashi ɗaya za su baka kai a matsayinka naka na mai gona, za ka noma abin da kake so kuma za ka iya gane gonarka. A tsakiya kuma suka ce za a noma rake, a tsakiya za ka iya sa tumatir, tattasai, duka dai kayan lambu za ka iya sawa domin kai ma ka amfana da rani. To muka yarda da haka, sai kuma a yanzu sai muka zo muka ga saɓanin abin da suke ga mana yanzu, gaskiya babu kwatankwacin abin da suke ga mana ko da guda ɗaya a ciki.
Yanzu me yake faruwa?
Domin abin da yake faruwa guda ɗaya ne, abin da muke noma shi yanzu suke nomawa. Riɗi ne gashi a gona ta ma ina ganin sa. Bayan haka suna noma gyaɗa, gyaɗa ga ta a gonakan mu, duka harkan mu ce. To abin da aka zo aka ce za a yi rake, ba rake ake yi ba. Aka zo ake noma abin da muke noma. To ya kamata gwamnati ta yi ta duba da irin rahama, muna cikin mawuyacin hali. Yanzu mutumin da ba shi da gona, bai da abin da zai ci, yanzu rayuwa ta zama dole sai da noma. Idan mutumin ƙauye aka zo aka ce bai da gona ko bai da abin da zai noma, a rayuwarsa ya zai yi? Kuma dududu aikin nan da suke ɗaukan mu, aiki ne tun daga ƙarfe 6 za a kai ƙarfe 5, amma a duka ₦700 za su baka.
Mutum fiye da 2,000 ne wannan aiki na kamfanin sukari ya shafa, kuma da dama daga cikinsu suna ta kokawa da cewa ba su da gonakin yin noma a yanzu.
A lissafin ana gona an ce kana da hekta guda, hekta guda talaka ma da wannan talakan naka na dan uwanka da zai zo ya siya hekta guda taka zai siya ta sama da 300,000, amma abin da suke iya ɗauka su ɗabe mutum bai fi 60,000, 70,000 ba. A hakan ne za a ce an siya malam?
Yanzu me kuke buƙata ta
Bukatar mu kawai a gonakai namu ne, kusan wannan ƙwace mana aka yi, a karɓa, ana so a mana adalci, a karɓo su a ba mu mu noma abin da muke noma, in so suke su zo su siya a hannun mu.
Ko da na tuntuɓi jami'in da ke aiki tsakanin kamfanin Mr. Lee da al'ummar yankin, Malam Mustapha Kore, sai ya ce kamfanin ba shi da abin da zai ce saboda gayyatarsa aka yi a matsayinsu na masu zuba jari. Kan haka ne na tuntuɓi gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Umar Namadi.
A su mutanen suna ganin maimakon su bar gurin haka shi ne sa suka fara yin wannan, amma ko gwamnati mun gaya musu cewar wannan abun ba shi aka ce aka yi ba, kuma gaskiya mun san cewar haka ruwa ce, kuma mu ma muna taimaka musu wajen yadda za a yi a kawo ruwan wannan wurin. Mutane su kwantar da hankalinsu, gwamnati ba za ta taɓa yarda a karɓi filin su da cewar za a yi wani abu kuma a zo a yi wani abu saɓanin wannan abun da aka ce za a yi ba. Ka san shi harkar rake ba zai yi ba sai da ruwa, kuma muna fata cikin yardar Ubangiji a za mu cimma burinmu na kawo ruwa wannan gurin. Sannan an kawo wannan gurin, ina tabbatar da jama'a za a ci gaba da aikin da za a yi na raken na wannan gurin.
Bayanai na cewa tun a shekara ta 2014 ne gwamnatin jihar Jigawa ta gayyaci kamfanin Mr. Lee don ya riƙa noma rake ana yin sukari, sai dai har yanzu hakan bai samu ba. Ko da yake an samar da wasu gonaki tsiraru na gwaji, aikin ya shafi garuruwa da dama a cikin ƙananan hukumomi huɗu da suka hada da Gagarawa da Sule Tankarkar da Taura da kuma Garki. Zahraddeen Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A Najeriya, masu saye da sayarwa ta ɓangaren kayan gona sun fara murna game da yadda farashin gero ya sassauto a kasuwanni. Muhammad Umar wani mai sayar da kayan gona ne da ke cikin ƙaramar hukumar Dukku a jihar Gombe na cewa.
Da yake talakawa suna matse, tun kafin geron ya bushe ake maza maza aka yi nike shi. Ke sa farashin yake kasancewa kamar kashi uku. Ka nike naka bai bushe ba.
To ana siyan sa duk buhu guda 22,000. Yana ɗaukan kwano 80, amma wanda naka ya bushe sosai ake sayarwa 26, saboda ka san kowa yanzu damuwarsa bukatu sun yi yawa. Daga naira 22,000 zuwa 26. Wallahi mun siya gero naira 70,000, 60 duk mun siya a baya sati 3 ma da suka wuce nan da.
Rufe iyaka tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma jamhuriyar Benin ya haddasa karamcin iskar gas na girki a faɗin ƙasar ta jamhuriyar Benin baki ɗaya. Wani mazaunin garin Cotonou ya yi tsokaci game da irin wahalar da jama'a ke fuskanta sanadiyar karamcin iskar gas kin na girki.
Gaskiya muna cikin wahala makamashin dahuwa gas. A can baya tulun gas ƙarami muna sayan sa ne a jaka 3 in sefa, babba muna sayan jaka 7, mu ƙaramin a jaka 5 ba dala 40, babba ana sai da shi jaka 10. A yanzu idan kana son gas na aiki ɗana tun ƙarfe 10 na dare tafi, bai samu gas ɗin ɗan ƙarami na jaka 5 ba dala 40 ɗin nan ba sai a wajajen ƙarfe 4 na asuba, a jaka 6 aka saida masa shi.
Kamfanin mai na Aramco na ƙasar Saudiya zai sayar da ƙasa da kaso 1% na hannun jarin saga masu buƙata. Aramco na samar da gangar ɗanyen mai miliyan 10 duk safiya ta Allah dangance da buƙatar da ƙasashen duniya ke da ita ta ɓangaren mai. Kuma kamfanin ne ke samar da kishi 10% na yawan man da al'ummar duniya ke da buƙata.
To a gaida Abdu Halilu, sai kuma labaran wasanni ga Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da wannan lokacin. Yau ne za a buga wasa na shida shida a cikin rukuni a neman shiga gasar cin kofin nahiyar Turai da Jamus za ta karɓi bakunci a baɗi, inda za a yi ta tabarza biyar. Cikin karawar Armenia da Croatia, Iceland da Bosnia, Slovakia da Liechtenstein, Latvia da Wales da na Portugal da za ta karɓi bakuncin Luxembourg. Ranar Talata tawagar ƙwallon gaba ta Ingila za ta buga wasan sada zumunta da ta Scotland bayan da ta tashi 1-1 da Ukraine a ƙarshen mako a wasan neman shiga gasar cin kofin nahiyar Turai. Ƙungiyar da Gareth Southgate ke jan ragama tana ta ɗaya kan teburin rukuni na uku da maki 13 da Ukraine ta biyu mai maki 7. Ga Jamari da ƙarin bayani.
England are going to be playing at Hampden in front of a
Ingila za ta sake wasa a Hampden a wani yanayi na musamman da Scotland wadda ke kan turba. Bana jin Steve Clarke zai sauya 'yan ƙwallon da zai amfani da su. Shi kuwa Gareth Southgate zai ɗan fuskanci ƙalubale kan waɗanda ya kamata ya zaɓa su buga masa fafatawar. Hukumar ƙwallon kafa ta Jamus ta sallami kocin Hansi Flick bayan da Japan ta doke ƙasar da ci 4-1 a wasan sada zumunta a ƙarshen mako. Ya zama na farko da aka kora a matakin mai horar da tawagar ƙasar tun lokacin da aka ƙirƙiri aikin 1926. Mai shekara 58 wanda ya ja ragama wasa 25 tun bayan da ya mai gurbin Jurgen Klopp a Agustan 2021 ya yi rashin nasara a wasa huɗu daga biyar da ya buga kwanan nan. An bai Rudi Voller aikin riƙon ƙwarya wanda ya ja ragamar tawagar Jamus daga 2000 zuwa 2004. Jamus ce za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin nahiyar Turai da za a baɗi. Hansi Flick ya fara da cin wasa takwas, daga baya abubuwa suka balbalcewa tawagar wadda aka waje da ita a karawa cikin rukuni a kofin duniya Qatar 2022. Cikin wasa 12 da tawagar ta Jamus ta buga, ta yi nasarar doke Oman da Costa Rica da kuma Peru. Dan wasan Manchester United Antony ya amince ba zai koma Old Trafford ba domin ya fuskanci zargin cin zarafi da ake masa. Ga kuma ƙarin bayani daga Mas Faruki.
Manchester United say Antony will not play or train until further notice.
Manchester United ta ce Antony ba zai buga mata wasa ba ko kuma atisaye har sai nan gaba, kuma an cima wannan matsayar tsakanin ƙungiyar da ɗan ƙwallon, sannan ba dakatarwa ba ce. A makon jiya ne Brazil ta ajiye shi daga 'yan ƙwallon da suka buga mata wasan neman shiga gasar kofin duniya bayan da ake zargin sa da cin zarafin tsohuwar budurwarsa.
Villarreal ta naɗa Pacheta a matakin sabon kocin ta a ƙarshen mako bayan da ta kori Quique Setien. Ƙungiyar ta rashin nasara a wasa uku daga kara huɗu da ta fara gasar La Liga ta kakan nan ƙarƙashin tsohon kocin Barcelona, inda ƙungiyar ke mataki na 15 a ƙasan teburin babbar gasar ta ta Spaniya. A cikin watan Afrilu Real Valladolid ta kori Pacheta lokacin da take ƙasan teburi, wadda ta fada daga La Liga a ranar ƙarshe a kakar da ta wuce. Pacheta zai fara jan ragama Villarreal ranar Lahadi 17 ga watan Satumba a karawar da za ta karɓi bakuncin Almeria. A jiya Super Eagles ta ragargaje Sao Tome 6 babu ko ɗaya wasan ƙarshe a rukunin farko a fafata neman shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a buga baɗi a Abrikos. Najeriya wadda tuni ta samu gurbin zuwa gasar da za a Abrikos a baɗi ta sharara Sao Tome 16 da babu kori gida da waje jimilla.
Sunana Injiniya Baban Jojo. Wasan da na gani jiya na Najeriya, gaskiya abun ya ban sha'awa. Wasa ne wanda suka buga na iyawa kuma na ƙwarewa.
Gaskiya na ga za su taka rawan gani a gasan zakaru na Afirka. Gaskiya wasan ya yi kyau. Gaskiya sun yi nasara kuma abin da ake so kenan a ƙwallon ƙafa.
Sunana Usman. A gaskiya wasan da aka yi na Najeriya jiya ya yi kyau, amma a ɗan kwai wasu changes da ya kamata a ce akwai a team ɗin. Kamar ya kamata a ce ana amfani da tsofi, saboda yaran a wajen tsofin da suna ɗan kwaikwayon wasu abubuwa. Idan aka yi la'akari da irin su Portugal, har yanzu suna amfani da irin su Cristiano Ronaldo, su João Moutinho haka. Ya kamata a ce mu ma Najeriya bai kamata ana ɗan ajiye wa'innan manyan 'yan ƙwallon kamar irin su Ahmed Musa ba, saboda a wajen su ne yaran da suna ɗan kwaikwayon wani abu.
Sunana Abubakar Sadiq. Wasan da muka take a daren jiya, gaskiya na yi farin ciki ta wani ɓangare, kuma gaskiya na yi baƙin ciki ta wani ɓangare. Alhamdulillahi, mun yi farin ciki tunda Allah ya sa mun samu nasara. Amma ban ji daɗin irin yadda muka ringa samun damammaki kuma muka ringa wasa da daman mu ba. Ya kamata a ce mun sha ƙwallaye jiya sun fi shida, amma muka ringa wasa da daman mu. To in dai haka wasa za mu ci gaba da take ta, to gaskiya ba lallai ba ne mu samu damar lashe kofin nan.
Sunana Umar Faruk. Wasan da muka yi jiya Najeriya, wato dama kamar cikon umarni ne, saboda mun je gidansu mun sha su. Yanzu bana tunanin dama in suka zo ko duro za su riƙe mu, kuma mun zira kwallaye da yawa. Wannan ba wai na ji wani mamaki ba ne, kuma in Allah yadda za mu je har Cote d'Ivoire mu ɗauko kofin nan mu dawo da shi gida.
Wasu magoya bayan Super Eagles ta Najeriya kenan. Ka yanzu an samu ƙarin tawaga uku da ta samu gurbin buga gasar cin kofin nahiyar Afirka, ciki har da Mozambique wadda ta samu tikiti a ƙarshen mako, da Mauritania da Jamhuriyar Congo su ma sun kai bantansu, bayan da Pierre Emerick Aubameyang da tawagarsa ta gaban suka zama 'yan kallo a wasannin da za a kara shekarar baɗi. Ranar Talata 12 ga watan Satumba za a ci gaba da wasannin domin zakulo ukun da suka rage, ciki har da Kamaru wadda ke fatan shiga karawar da tawagogi 22 za su ke cire ni a 2024, da Ivory Coast za ta karɓa gunci daga ranar 13 ga watan Janairu. Kayan zai 21 ne suka kai bantansu. Idan na karkare shirin, a jiya shagon na Aisha ya kashe bahagon shagon 'yan sanda a damben maraba a gidan wasa na Idris Bambarewa da ke jihar Nasarawan Najeriya. A tuman farko na Aisha ya doke bahagon shagon 'yan sanda. Sauran sakamakon wasannin da aka buga a jiya, Rabi shagon Ebole doke Ushi shagon Inda. Shagon Lawalin Gusau ya nasara akan shagon Tula Gura Mada, da kuma wanda shagon Dan Sama'ila ya bige Dan Balange. Damben da aka yi can daras dogon Messi da garkon dunan bata je mu ba. Shagon na Aisha da Ushi shagon Inda da na sha aike da Dan Butsalle. Kai ga yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Tuma Dalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Shin ko kun taɓa fuskantar kutse a na'urorinku domin sace muku bayanai? Ga wasu alamomi da za ku iya gani idan an yi muku kutse da kuma matakan da za ku bi domin magance kutse a na'urorinku. Wannan bidiyon yana nan a shafinmu na Instagram, da fatan za ku je ku kalla. Sannan akwai hotunan da muka wallafa na 'yan wasan ƙasar Morocco da suke ta zuwa asibiti domin ba da gudunmawar jini sakamakon mummunar girgizar ƙasar da ta afkawa ƙasar su. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, sai kuma da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar za mu sake dawowa a shirin rana. Kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin a intanet a bbchausa.com. A gaida Raliya Zubairu da ta haɗa shi, a kuma gaida Ahmad Wakili da sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC. Mu wuni lafiya.